A yau abin da za mu tattauna shine financial system, ma'ana tsarin gudanar da kuɗi. Ta ya kuɗi yake gudana daga hannu zuwa hannu, ya ake samar da kuɗi a tattalin arziki. Idan kai ka samu kuɗinka ka kai su banki, me kuɗin nan suke zama, me ake yi da kuɗin, kuma ta ya kake samun kuɗinka baya daga baya. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna a yau. Za mu fara jin shin ya wannan tsari, ya wannan financial system ɗin, ya tsarin yake gudana. Idan muka ji tsarin yadda yake gudana, za mu ji kuma abubuwa wa'inda su ne suka zo suka haɗu suka samar da wannan tsari. Bayan mun ji wannan kuma, za mu zo a mataki namu na ƙasa mu ga cewa a ƙasarmu ta Najeriya ya wannan tsarin yake gudana na tafiyar da. Daga baya kuma za mu yi kallo akan wani alaƙar da ke tsakanin wannan tsarin da tattalin arziki a baki ɗaya. Akwai wasu abubuwa guda huɗu wa'inda su suke haɗuwa su samar da wannan tsari na gudanar kuɗi. Abu na farko, akwai financial institutions, akwai financial markets. Financial markets ma'ana kasuwa ta hada-hadan abubuwan da suka shafi kuɗi, hajar da ta shafi kuɗi kenan. Bayan wannan, abu na uku shine financial instruments. Financial instruments su ne haja da ake hada-hadan siye da siyarwa a cikin wannan kasuwa ta kuɗi da muka bayani ya gabata a kai. Abu na huɗu kuma shine ta ɓangaren gwamnati, ta ɓangaren kula da tsari da tabbatar da cewa komai yana tafiya daidai, ma'ana regulators kenan, ko kuma ka ce regulatory agencies. Na'am, gaba ta gaba ita ce financial instruments. Mun ji kasuwar kuɗi. A kasuwan kuɗi mun ji kasuwa ce da ake hada-hada musayan wasu abubuwa da suka shafi kuɗi. To a wannan gaba financial instrument, menene abubuwan da ake musayan? Shine abin da ake ce ma financial instruments, wanda mun ɗan taɓa ko mun yi tsokaci akan wasu daga cikinsu a gaban mu ta financial markets. Abubuwan nan sun haɗa da stocks, bonds, sukuk, treasury bills, duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ake hada-hada. Akwai commercial papers, kar mu damu, za mu ɗauki kawai waɗanda za su mana amfani a daidai wannan gaba. Ɓangare na gaba wanda shine na huɗu a wurin tsari na gudanar da kuɗi shine regulators, ma'ana masu sa ido, masu sa doka, masu bibiya su ga su tabbatar da cewa komai yana tafiya daidai. A Nigeria, Central Bank of Nigeria, CBN, shine number one, ma'ana shine lamba ta ɗaya. Bayan Central Bank akwai wasu wayanda suke da alhakin lura da abubuwan da suke faruwa a wannan kasuwa ko kuma tsari na gudanar da kuɗi. Kamar akwai abin da ake ce ma Securities and Exchange Commission, akwai abin da ake ce ma NDIC, akwai PENCOM, akwai su da dama. Amma dai za mu taƙaita akan Central Bank yanzu. Jama'a, wannan shine abin da muka zo muku da shi yau na fahimtar wannan gudanar kuɗi, tsari na tafiyar da kuɗi da kuma tsari na gudanar kuɗi. Kamar yadda na faɗa a episodes da suka gabata, har yanzu muna yin shimfiɗa ne a cikin wannan shirin namu. Ba mu fara shiga yadda ya kamata ba abubuwan da za su yi mana tasiri kai tsaye. Amma waɗannan dukansu ginshiƙai ne, ma'ana foundation ne. Yana da kyau mu fahimce su. Idan muka fahimta, to nan gaba kaɗan idan muna tafiya za mu ga komai ya zo mana da sauƙi. Insha Allahu.